أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka wanda muke amsa tambayoyin ‘yan uwa da suka turo, gwargwadon iya abin da malamai magabata suka ba da fatawa, gwargwadon abin da Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai suka yi magana a kai. A yau muna 17 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2020 daidai miladiyya. Kamar yadda muka saba sanarwa ga masu son aiko tambayoyi, akwai nambobi da suke tafiya wanda za a iya ɗaukan kowanne insha Allah in aka aiko tambaya za ta iso. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya ba mu ikon amsa abin da yake daidai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin ladan gaba ɗaya. In ba a manta ba, a wancan satin muna amsa tambayoyi sai lokaci yayi, wanda mun tsaya akan tambaya wata takarda da aka rubuto tambayoyi har guda huɗu a kanta. Mun ansa tambaya ta farko, muna kan tambaya ta biyu lokaci yayi, shine tambayar waye ya cancanta ya riƙe ɗa bayan rabuwar iyaye. Muka ce wanda ya cancanta ya riƙe ɗa bayan rabuwar iyaye ita ce mahaifiya, ita ce mahaifiya, ita ya cancanta ta riƙe ɗa. Kamar yadda in muka duba cikin littattafai za mu samu wannan a rubuce, har muka yi amfani da littafi na al-mulakhasul fiqhi na Sheikh As-Salih Fauzan hafizahullah, wanda ya kawo mana a cikin babin rada'a, babin shayarwa da kuma ainihin babin hadana na raino, wane ne ya cancanta ya ainihin riƙe ɗa bayan rabuwa ko bayan rasuwa, wanda muka fara lissafowa sai lokaci ya yi. A insha Allah za mu tashi akan wannan tambaya wanda akan samu matsala da kurakurai sosai game da wannan, wanda da yawa idan aka je kotu mahaifi yana so ya ƙwace ɗa ko ‘ya bayan saki, in aka je kotu alkali ya yanke hukunci, sai ka ji ana cewa ai alkalin bai yi adalci ba. To kuma shi alkali abin da yake in shari'a court ne, abin da Qur'ani da hadisai suka nuna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai akan shi zai yanke hukunci. Da haka abin da yake daidai yadda hadisi ya tabbatar na Annabi sallallahu alaihi wasallama, al-ahaqqu biha al-um, wanda ya cancanta ya riƙe ɗa bayan rabuwa mahaifiya. Sai dai akwai ƙa'idoji da sharuɗa da aka sanya. Shine akwai hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce na ɗauki cikin ɗana, ni nake shayar da shi, akan cinya na yake zama, ni ce shi, ba wani abin da yake iya wa kansa. Wa inna abahu tallaqani, kuma mahaifinsa ya sake ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anti ahaqqu bihi, ke ya cancanta ki riƙe shi. Amma sai aka ginda ya shariki matuƙar baki aure ba. Shine abin da muke so a fahimta. In aka samu saki a tsakani ko aka samu rasuwa, wanda ya cancanta ya riƙe ɗa Daga shekara 1 zuwa shekara 7, lokacin da za a kai sinnu tamyiz, shine mahaifiya ita ce ya cancanta, matuƙar ba ta yi aure ba. In ta yi aure kuma ta koma ƙarƙashin wani miji wanda shi kuma yana da dama ya bata iko, yana da dama ya ce ba za ta riƙe wannan ɗan ba. To sai aka ce bayan ita sai wanda yake biye mata shine in mahaifiyarta tana nan, to mahaifiyarta ya cancanta, domin ko a gado dama in ba ta to mahaifiyarta. To daga mahaifiya sai mahaifiyar mahaifiya, ita ce kakar ɗan ta wurin uwa, ita ce ya cancanta ta riƙe, dangin uwa kenan. Shine summal ummu li'annaha fi ma'anal um, mahaifiyarta za a ba. To in ba mahaifiyarta ba, to yanzu kuma sai a dawo wurin mahaifi yanzu. Summal abu, sai mahaifi ya ɗauki ɗan. To wannan shi ma a ɗa namiji in ya kawo shekara 7, sinnu tamyiz, shekarun da za a iya bambancewa tsakanin, zai iya bambance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin, ku ainihin umurci 'ya'yanku su yi sallah in suka kai shekara 7. To sai malamai suka ce in aka kai shekara 7 to sai a ba ɗa namiji zaɓi, za ka ci gaba da zama a wurin mahaifiyarka ko za ka koma wurin mahaifinka? Wannan sai a ba shi zaɓi. Aka ce idan yaron ba ainihin safih ba ne, in yaron ba mai raunin hankali ba ne, in yana da kaifin hankali yana da basira, sai a ba shi zaɓi. Amma ita ya mace tana kaiwa shekara 7 sai aka ce to wanda ya cancanta ya riƙe ta kai tsaye mahaifinsa, sai dai in ana jin tsoron gurɓacewan tarbiyya. In ana jin tsoron gurɓacewan tarbiyya to kuma wannan wani hukunci ne daban zai biyo baya. To sannan baban ɗashi zai riƙe shi in babu kaka. Summa Ummul ab, in mahaifin ma ba zai riƙe ba sai ya baiwa mahaifiyar shi kenan, kamar yadda aka yi ta ɓangaren uwa ɗin. Summal jad, kaka namiji in yana nan. To haka zai ta saukowa, zai ta saukowa har a zo wurin uktul li'ab. In babu sai a je wane ne yar uwan mahaifiyar, ƙanwarta ko yayarta tana nan sai a bata, kafin a zo kuma yar uwar mahaifi. To haka abin ya gangaro ya gangaro kashi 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 har zuwa wurin kashi 11, har zuwa wurin kashi 11. Da haka a taƙaice wanda ya cancanta ya riƙe bayan rabuwa shine ita ce mahaifiya zuwa shekara 7. Ɗa namiji sai a bashi zaɓi, ya mace kuma kai tsaye sai ta koma wurin mahaifinta, domin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, shi yafi cancanta ya lura da tarbiyyar ya mace. Matukar kuma ba ana tsoron shi ma kanshi tarbiyyar shi ba ne. In ana tsoron tarbiyyar shi ne to sai a je wurin alƙali yayi hukunci kuma. Wannan ina ga shine a taƙaice a inda muka tsaya a wancan sati din. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta uku akan wannan takarda din. Miji zai iya ƙara aure ba tare da sanarwar matansa ba? Eh, zai iya ƙara aure, ba sharaɗi ba ne sai ya gaya ma matarsa, amma kuma yana daga cikin abin da yake maslaha ne, maslaha ne ka gaya mata. Allah Maɗaukakin sarki ya ba maza iko su auri mata huɗu matuƙar za su yi adalci a cikinsu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah Maɗaukakin sarki ce ku aura daga cikin mata wanda kuka natsu da su, ku auri biyu ko uku ko huɗu. In kuna jin tsoron ba za ku iya adalci ba sai ku auri guda ɗaya. Wannan shi ya fi cancanta a gare ku don kada ku karkace hanya, kar ku ƙetare dokan Allah Maɗaukakin sarki. To don haka ba sharaɗi ba ne, maslaha ne, ba sharaɗi ba ne sai ya nemi izininta, ba sharaɗi ba ne sai ya sanar da ita, amma kuma yana daga cikin abin da yake maslaha domin tare za su zauna. Yana daga cikin maslahan da zai gyara iyalan shi, dan idan bai gaya mata ba wani abu zai iya shiga tsakani, waccan daban wannan daban, kuma 'ya'ya dukka 'ya'yanka ne. To ya za ka yi ka haɗa 'ya'yanka gu guda? Ya za a yi ka haɗa kan matanka, ka haɗa kan 'ya'yanka? Shine abin da ya fi maslaha, shine ya faɗa mata, amma neman izininta ba wai sharaɗi ba ne.
Inda a ce za a yi auren a haka, ai auren ya yi. To amma kuma maslaha abin da ya fi shine ya sanar da ita cewa zai yi aure. Tunda dole a zauna a yi tattauna game da rabon kwana. Cewa kwana nawa ya kamata mu dinga yi? Kwana biyu ne ko kwana ɗaɗɗaya ko kwana uku uku? A yanke hukunci a tsakani. Wannan shi ya fi maslaha. Amma sanar da ita ba sharaɗi ba ne. Su gane cewa ba sharaɗi ba ne, amma abin da ya fi a faɗa ɗin maslaha, ana duba maslaha, domin shi addini koyaushe yana toshe kafan ɓarna ne. Kuma ana gabatar da babban maslaha akan ƙaramin maslaha. Koyaushe ana fara toshe kafar ɓarna. Don duk lokacin da ya auren bai sanar da ita ba, zai iya yin auren kuma a zo a samu rasuwa. Sai kaga ana wani rigima kuma daban. Amma idan ya sanar da ita shikenan, amma ba sharaɗi ba ne wannan. Mata su gane cewa wannan ba sharaɗi ba ne. Shi kuma miji ya gane cewa maslaha ne ya faɗa musu. Maslahan shi ne, maslahan ainihin iyalan shi ne, wanda zai kare shi daga shiga cikin rikici da hayaniya a nan gaba, wanda zai sanya 'ya'yan shi su haɗa kansu. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta huɗu, ce ya halatta a yi aure a sirrance? To wannan yana buƙatan bayani, wani irin aure a sirrance? Aure a sirrance ba a yin shi inda auren mutu'a ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, ya haramta har zuwa ranar tashin kiyama, ya haramta shi. Haramun ne, yana daga cikin aure wanda suke an haramta su a cikin addinin musulunci. Ya za a yi aure a sirrance? Ai ba za a taɓa yin aure a sirrance ba. Dole mace ba za ta aurar da kanta ba sai da waliyi da sadaki, a samu shaidu guda biyu. Wannan shine sharaɗi na aure. Sannan a samu siga, a samu siga. Na baka, eh, na karɓa akan sadaki kaza. Sannan wane ne zai ainihin aurar da ita macen? Kaga sai an samu waliyi, sai a samu ango ko wakili, a samu sadaki, a samu siga, sai a samu shaidu guda biyu. To ya za a aure? Ai wannan bai zama sirri ba. In aka samu wannan suka cika, ko ba da ba a gayyato mutane ba, to wannan yayi. Ko da ba a gayyato mutane ba, wannan yayi. A samu waliyi da ango da shaidu guda biyu da sadaki, sai a yi siga, shikenan wannan aure yayi. Ba lallai sai an tara mutane ba, amma tara mutanen dan a ƙara shaidawa ne, dan a sanya albarka ne, amma ba lallai ba ne wannan. Amma ba a aure a sirrance a cikin addinin musulunci. Idan ma kana nufin auren mutu'a ne mai tambayan, to haramun ne shi, haramun ne. Shine ai aure zuwa ɗan wani lokaci na musamman, ce to wane ya yadda zai auri wance, amma zuwa auren awa ɗaya ko kwana ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya, shikenan sai a yi saki, sai a rabu, shikenan. Wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. To ba a yin aure a sirrance. Aure ana bayyana shi ne. Neman aure shine ake ɓoyewa, auren kuma sai a bayyana shi, sai a bayyana shi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba, ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Ina da miji, shekaran mu 6 da aure, amma baya bani haƙƙina na aure, sai lokacin rabo yayi tukunna. Yarinyar mu ɗaya da shi. Malam, menene hukuncin aure don ni na gaji? To akwai tambayoyi makamantan wannan da aka rubuto mana. Shine kamar yadda muke cewa kullum, maza ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Maza a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne akan miji da aka bashi amanar mace, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, wurin kwana, lafiyanta, duka yana kan shi, iliminta. Wannan wani babban haƙƙi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura akan namiji, kuma wajibi ne ya sauke. In bai sauke ba, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan wannan. Tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkanku makiyaya ne, kuma kowa Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan abin da ya bashi kiwo. Muna ganin wannan kaman tatsuniya, muna ganin wannan kaman ba haka ba ne, wallahi haka ne. Allah Maɗaukakin sarki zai maka tambaya game da iyalanka, matanka, 'ya'yanka, duka ɗaya bayan ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ka akan su. Don haka mu ji tsoron Allah, maza su ji tsoron Allah, mata su ji tsoron Allah. Maza, an ɗora muku ɗawainiya na ciyar da iyalanku. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yana daga cikin huquq, haƙoƙi na aure da wajibi ne. An nafaka, ciyarwa wajibi ne, ciyar da ita wajibi ne. Ciyarwan kuma ya ɗauka abubuwa da dama: tufatarwa, wurin kwana, lafiyanta, iliminta, duk abin da za a kashe kuɗi yana cikin nafaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin ya ce, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Malamai sun fassara ba'an nan abubuwa da yawa. Yana daga cikin zaka iya bata haƙƙinta na aure, na saduwa, ciyar da ita, tufatar da ita, lafiyanta, duk wannan yana cikin ba'a. Kuma wanda in mutum ya sakaci, Allah Maɗaukakin sarki zai kama shi da wannan. Wallahi zunubi ne mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ya ishi mutum abun tozarci, abun kunya ya tozartar da wanda ciyarwan shi yake kan shi. Hadisi ne ingantacce. Ya ce ya ishi mutum abun tozarci ya wulakantar da wanda ciyarwan shi yake kan shi. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye haƙƙin aure. In mutum ba zai iya ba, ya rabu da ita, ya ba ta haƙƙinta. Wannan fa maza ku sani, shi yake jefa wasu matan aure suke zuwa suna zinace-zinace, su yake sa maza matan aure suke neman maza a waje. Baka kula da ita, baka ciyar da ita, haƙƙinta na aure na saduwa baka bata. To wannan gaskiya mutum ya ji tsoron Allah, ita kuma ta yi haƙuri. Sannan abu na gaba shine in abu bai daidaitu ba, musulunci ya ba mu dama. Shine fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A sanar ma waliyan shi, wakilan shi, iyayen shi, a sanar musu, ita ma ta sanar ma iyayenta, sai a zauna sai a samu maslaha a tsakani. Amma ba zai yiwu aure ya ta zama a haka ba, sai kuma wani ɓanna ya shigo baya, sai ɓarna ta shigo cikin aure, wanda kuma abin da ba a so ne, ba a addu'a hakan ya faru. Abin da ake addu'a shine a samu zaman lafiya, a samu zaman lafiya tsakanin juna, a kiyaye haƙƙin juna, a samu mu'awana tsakanin juna. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan ko kaɗan baya kyautawa, ya kamata ya ainihin dinga baiwa matar shi haƙƙinta, ya dinga ba ta haƙƙinta. In kuma hakan bai yiwu ba, sai ta iya sanarwa iyayenta, sai a zauna tare da iyayen shi, sai a nemi mafita, a nemi maslaha. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai ta takarda ta gaba, mai tambaya ke ta, assalamu alaikum malam, maganar ciyar da iyaye, idan bai da ƙarfi wata rana zai wayi gari bai da abin da zai ci har ya ciyar da iyayensa. Shin a hakan ciyarwan ta zama wajibi a kansa ko a'a? Ciyarwa na nan wajibi a kan shi, ran da ya samu ya ba su, ran da ba a samu ba a yi haƙuri. Wannan shine ai. Akwai kissan mutanen nan guda uku wanda suka shiga cikin kogo, sun tafi daji neman abin rayuwa. Hadari ya taso, suka ga kogo, suka shiga, dutse ya zo ya rufe kogon. Kowa ya tawassuli da irin aikin alkhairin da yake yi, wanda za mu kawo misalin ɗaya daga cikinsu. Sai ce, ya Allah, akwai wata rana na yi nisan kiwo, na fita, na tafi can har lokacin da iyayena ko kuma lokacin da iyalaina za su ci abinci ya yi.
To kuma ni na kasance ba na ciyar da iyalaina sai na ciyar da iyayena. Ya Allah, wata rana na dawo na samu iyayena sun yi bacci. Na je na tatso nonon da nake ba su na riƙe a hannuna. Na kyamaci in tayar da su. Ga 'ya'yana da matana suna kuka. Ya ce wallahi na riƙe wannan abincin a hannuna har sai da suka farka suka ci wannan abincin, sannan na ciyar da iyalaina. Ya Allah, in na yi haka domin ka, ya Allah, ka yaye mana abin da muke ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu wannan abin da suke ciki. Kowa ya tawassuli da abin da ya yi na aikin alkhairi. To misalin da nake so mu ɗauka, mu jiba nuna mahimmancin ciyarwa. Ciyar da iyalai wajibi ne akan mutum. Gwargwadon abin da ka samu, gwargwadon zaka ba su. In ba a samu ba, a yi haƙuri. Amma dai mutum ya san cewa ciyar da iyayen shi wajibi ne akan shi, wajibi ne. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana, kyautatawa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wannan wajibi ne akan shi, ko da bai samun abin da zai isa, abin da ya samu a ba su, ran da babu kuma a yi haƙuri. Wannan shi ne. Amma ciyar wannan tana nan, mutum ba zai kauce game da haƙƙin iyayensa ba, tana nan a kan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allahumma illa sai in suna da wadata, sun fi shi wadata, to wannan wani abu ne daban. Amma matuƙar ba su da wadata, ba su abin da za su ci, abin da ya samo zai ba su, abin da ya samo zai ba su. Ran da ake da shi a ci, ran da ba a da shi kuma ya gaya musu wa qul lahum qawlan karima, ka faɗa musu magana mai kyau. Shi yasa a can ayan Allah ce wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya musu magana mai kyau, magana mai daɗi, lafazin da zai kwantar musu da hankali. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani, Allah ya samu dace. Sai tambaya ta gaba, ce mutum ce assalamu alaikum, mutum in yayi kuskure a sallan gawa ya zai gyara? To ai ya kamata a faɗi kuskuren, a faɗi kuskuren sannan mu san ya za a yi, wani irin kuskure ne, ya za a yi a gyara. Kuskure wurin karatun ne, kowane irin kuskure ake magana a ciki? To sai an bayyana mana kalan kuskuren. Misali, sallan ne ka zo yi, maimakon ka karanta Fatiha sai ka karanta salatin Annabi, ko kai takdimi ko ta'khiri, wani irin kuskure ne? In mai tambaya ya ji da Allah sai ya ƙara rubutowa ya gaya mana wani irin kuskure ne, sai mu san wani irin gyara ne za a yi. Tunda in bai ambato kuskuren ba, bai mentioning kuskuren ba, ba za mu san ya za mu yi mu amsa tambayar ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sai tambaya ta biyu, ya inganta iyaye su saki matan 'ya'yansu? A'a, bai inganta ba. Ai shi ɗan shi aka ɗaura ma aure ba su ba. Shi ne yake da haƙƙin saki, shi yake da mallakan saki. Iyaye ba su da mallakan saki, sai dai in su ba shi umarni ya saki ko kuma ya wakilta su su yi saki. Amma su da kansu ba su da ‘yanci da za su saki mata, ba su da ‘yanci da za su ce sun saki matar ɗansu. Ba yiwuwa. Saki yana wurin miji ne, saki yana wurin miji ne, shi shari'a ta baiwawa. Kenan ɗansu shi yake da haƙƙi da mallakan saki. Kuma iyaye su ji tsoron Allah, don wasu saboda maslahan duniya ne ba sa duba tarbiyyan macen, ita 'yar matar da ɗansu yake aure, ba sa duba meye tarbiyyanta, wani irin gudunmawa za ta iya ba su. Su matuƙar ba ta yi musu ba, to za su ce a sake ta ko a rabu da ita, ko kuma su dinga cutar da ita, wanda kuma haramun ne a cikin addinin Musulunci. To iyaye ba sa yin saki. Ɗan da ya yi aure shi yake da mallakan saki, shi yake cancanta ya saki, sai dai in su ba shi umarni ya yi saki ɗin, amma su da kansu ba za su yi saki ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, yarinya karama ta rasu, za a iya binne ta a gida? Wannan mun yi maganan binnewa, muka ce binnewa a makabarta sunna ne daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma kaga da dan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, ƴar shi ta rasu, amma ba a binne su a cikin gida ba, a makabarta aka binne su. Kaga wannan shi yafi cancanta kenan. Abin da yafi, mun yi karatu a baya mun amsa irin wannan tambayoyin, abin da yafi shine a binne mutum a makabarta. Wannan shi yafi cancanta kuma yafi inganta insha Allah. Sai tambaya ta gaba tana kunshe da tambayoyi guda biyar ko guda huɗu. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, mamu zai iya addu'an fara sallah a bayan liman? Eh, zai iya, zai iya. Yana daga cikin ka'ida na sallah ai, wanda mun taba amsa irin wannan tambayan a baya. Farko idan an yi kabbaran harama, liman zai karanta du'aul istiftahi, shine addu'an buɗe sallah. Mamu ma zai karanta addu'an buɗe sallah. Yanda liman zai karanta su ma mamu za su karanta. Kuma in muka nemi littafin nan na addu'a, wannan Hisnul Muslim din, akwai su a ciki insha Allahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'o'in daban-daban. Akwai wanda suke masu tsawo, akwai wanda suke gajeru. To a lokacin sallan farilla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wanda ba su da tsawon ne. A lokacin sallan nafila kuma yakan yi masu tsawon. Duk da a mazhabanmu na Malikiya suna ganin makaruhi ne wannan, to amma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tabbatar da haka. Ka'ida na sallah shine bayan an yi iqama, an ta da kabbara, farkon abin da za a fara yi shine addu'an buɗe sallah din. Sannan sai a yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Sannan sai a fara Fatiha. In sallan da ake a ɓoye ne shikenan sai a ci gaba da yi a ɓoye. In sallar da ake a bayyane ne to za a yi du'aul istifta'i din a buɗe ake, a ɓoye ake yi. Sai a yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ma a ɓoye. Sai a yi Bismillahir rahmanir rahim a ɓoye. Misali sallan asuba, to sai a fara bayyana karatun Fatiha din, alhamdulillahi rabbil alamin. Da haka ne ma za ka ga wasu limaman in suka yi kabbara Allahu akbar sai ka ji sun yi shiru. To wannan addu'an ne suke karantawa. To mamu zai iya karantawa a bayan liman, wallahu a'lam. Tambaya ta biyu yake cewa tofar da yawu haramun ne a bayan gida? A'a, to ai bayan gida dama wurin kazanta ne. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma misali a masallaci haramun ne ka tofar da yawu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tofar da yawu a masallaci kafarar shi shine ya binne. To haka a hanya, mutum bai kamata ya bar kazanta a hanya ba, ko a gida mutum ya tofar ko a hanya ya tofar, wannan ba a so. In mutum ya tofar ya binne shi. Amma a bayan gida ai ruwa zai tafi da shi, mutum ya tofar sai ya sanya ruwa ya ainihin tafiyar da shi, kar wani ya zo ya ga abin da yake kazanta. Dan mutum ya tofar da yawu a bayan gida babu komai. Shi yasa ai ake so a yi addu'a kafin a shiga. Daga cikin ladubba na shiga bayan gida a yi addu'a. In kai addu'a babu abin da zai faru insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ladubba na shiga bayan gida, wanda wata rana Salman al-Farisi radiyallahu anhu wani ya zo yake tambaye shi, ya ce wani daga cikin Yahudawa ya ce annabinku ya koya muku komai? Ya ce eh tabbas, hatta al-khira'a, har yanda za mu shiga bayan gida, yanda za mu tsugunna manzon Allah sai da ya koya mana, yanda za mu yi tsarki sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. To kaga kenan bayan gida wurin kazanta ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ladubba, in za a shiga a shiga da kafan hagu, kuma kafin a shiga din a yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Ya Allah ina roƙonka ka tsare ni ka kare ni daga sharrin aljanu maza da kuma aljanu mata. Shikenan insha Allah Allah madaukakin sarki zai kare mutum. Da haka tofar da yawon a cikin bayan gida ba ainihin laifi ba ne, amma sai dai mutum ya gusar da shi saboda kar wani kuma ya shigo ya ga abin da yake kazanta. Wallahu ta'ala a'lam. Ya matsayin kyautan wuta a musulunci? Wannan tambayan ban fahimce ta ba, sai dai insha Allah za a iya ƙara rubuto wannan tambaya ta uku akan wannan takarda. Matsayin kyautan wuta a musulunci, wace irin wuta? Wuta ta dafa abinci ko wutan lantarki? In wutan lantarki ne wannan haramun ne. In ka je ka kai bypass ka sa, Wannan haramun ne. Ran tashin kiyama zaka biya NEPA kuɗin su, zaka biya gwamnati kuɗinta. Ko a sa maka mita kai tamfarin da shi, in irin shi ne ake magana, wannan haramun ne. Ko kuma in gina gida sai in ki janyo wuta, sai in yi in janyo ta gidan makwabcina. In NEPA sun zo karɓan haƙƙinsu sai in ce ai ni ba ban da wuta. Wannan haramun ne. Amma ba mu sani ba, da Allah za a iya ƙara rubuta wannan tambaya ɗin. Sai tambaya ta huɗu akan wannan takarda: shin ya halatta a binne mutum a gidansa kuma a gaban masallaci alƙibla? Wannan mun ce mun ta amsa tambayoyi ko ɗazuma mun amsa irin wannan tambaya ɗin. Abin da ya fi shine abin ne a makabarta, saboda irin abubuwan da za su zo suna iya faruwa. Amma in an binne a gida ɗin ba an ce haramu ba ne, amma sunna shine a tafi a binne a makabarta, shi yafi. Wannan shi yafi. Sai annabawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a binne su a inda suka rasu, su ne aka yi taksisi aka ce ban da su. To amma in aka binne mutum a gida ba za a ce ya an yi haramun ba, sai dai ba a so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku mai da gidajen ku su zama kaman kabarurruka, kaman makabarta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta gaba. Wannan takarda tana kunshe da ainihin tambaya guda ɗaya. Ce assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Malam, tambaya na shine ina biyan azumi, a sallah sai na yi shafa'i da wutiri ne? Malam, amun bayani don Allah, na gode. A'a, matsayin azumi daban, ita sallar shafa'i da wutiri daban. Wato kaga kenan yana buƙata ma a ƙara fahimtar da mutane. Shafa'i da wutiri fa ba ana yin su ba ne sai da Ramadan kawai. A'a, shafa'i da wutiri suna cikin sunnoni wanda suke mu'akkada, sunnoni masu ƙarfi. Sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasu kashi kashi. Akwai sunna mu'akkada, akwai sunna ghaira mu'akkada, akwai sunna jibilliya ko sunna adiyya. Sunna mu'akkada ita ce sunnar da Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da Annabi ya lazimta yana yi ba akan wajibi ba. Misali, salloli guda biyu da ake kafin sallan asuba in alfijir ya fito, da kuma wutiri da ake yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi galibi in yayi tafiya yana barin sauran salloli amma baya barin wa'innan, domin sunnoni ne masu ƙarfi wanda duk abin da Annabi ya lazimta yana yin shi ba akan fuska na wajibi da farilla ba, shi ake kira sunna mai ƙarfi. Misalin wutiri. To shi wutirin nan koyaushe ne, ba sai da Ramadana ba. Kaga yadda aka yi sigan tambayan, mai tambayan yana tunani ko mai tambayan tana tunani sai an yi azumi ne ake yin shafa'i da wutiri. A'a, ko yaushe ana yin shafa'i da wutiri kullum. Yana daga cikin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Abi Huraira, ya ce daga cikin wasiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mun, ya ce kada in yi bacci sai na yi sallan wutiri. Sallan wutiri sallah ce mai daraja, sallah ce mai girma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce autiru ya ahlal qur'an, ku yi wutiri ya kuma abota alqur'ani. To yana da kyau sallan wutiri. Kuma malamai suka ce an so a biyo da shafa'i din guda biyu kenan, raka'o'i guda biyu, sai a yi sallama, sai aka tashi a kawo ɗayar. Sannan ana iya haɗa su ga baki ɗaya ukun kuma a yi sallama guda ɗaya. Shi ne ba za a yi zaman tahiya ba. In aka yi zaman tahiya zai zama kamar sallan magariba, amma sai a yi raka'a uku gaba ɗaya a tare sai a yi sallama. Wannan duka ya halatta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan mai tambaya, azumi na nan da kike ramawa ko da baki shafa'i da wutiri ba. Amma yin shafa'i da wutirin a gane ba dole sai da azumi ba ne, ba dole sai an yi azumi ba. Kullum har iya tsawon rayuwar mutum ana so ya dinga yin wutiri ɗin nan. Sallah ce wacce take mai girma, sallah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya barinta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah Maɗaukakin sarki ya sa an fahimta. Azumi na nan da aka rama insha Allahu, ko da ba a yi shafa'i da wutiri ba. Amma shafa'i da wutiri a gane sallah ce wacce take sunna ce mai ƙarfi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya barinta. Ba lallai sai da azumi ake yin wutiri ba. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake cewa, malam, ga tambaya ta kamar haka.
Ni ne na zo sallar magariba, na samu tahiyan ƙarshe. To malam, in na tashi biya, zaman tahiya nawa zan yi? To wannan yana tambaya game da sallah. Ya ce ya samu tahiyar ƙarshe. To ban gane tahiyar ƙarshen ba, ya samu raka'a kafin tahiyar ƙarshen? Abu biyu kenan za mu amsa. Idan na shigo masallaci sai na tadda liman yana tahiyar ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk halin da ka samu liman ka bi shi, sai in yi kabbara in zauna wannan tahiya din. To wannan tahiyar da na zauna bai nuna na samu raka'a ba. In na tashi zan ci ko sallata ne guda uku, magariba ta raka'a uku. Wannan zaman tahiyan da kai kaga zai zama a tahiya guda huɗu kenan, ba ruwanka da wancan tahiya din. Haka in ma ka samu raka'a, ka samu raka'a ɗaya, ka samu raka'a ɗaya, kaga akwai tahiyan ƙarshe, liman yayi sallama sai ka miƙe ka kawo raka'a ɗaya, sai ka zauna ka yi zaman tahiya, sai ka ƙara miƙewa ka ci ko raka'a ta uku, sai ka yi zaman tahiya. Kaga mutum zai yi tahiya guda uku kenan. Wannan tahiya uku kenan mutum zai samu insha Allah, sawa'un ya samu raka'a ko bai samu raka'a ba. Matukar ya zo ya tadda liman a cikin halin tahiya, to abin da ake so ya kabbara ya bi liman din. Wannan shi ya fi inganta insha Allah. Tahiya uku kenan za ka yi, ko tahiya uku za ki yi idan mace ne mai tambayan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum. Mai tambaya yake cewa kamar mace ne ta ce ni ce mijina ya ƙaurace mini shekara 10, subhanallah, kuma yana zargina, an zauna ya fi a irga, ya ƙi sakina, kuma yana ce min wai ina da maza har biyar a waje, ya matsayin aurenmu? Subhanallah. Wato shine kamar yadda ɗazu muka karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ayan Alƙur'ani ta nuna mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ha'inci amanar Allah Maɗaukakin sarki, kar ku ha'inci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kar ku ha'inci amanonin da aka baku alhali kuna sani. Allah ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Ku sani wallahi dukiya da 'ya'ya har matan ma sun shiga ciki. In muka koma cikin Suratut Taghabun, inna min azwajikum wa auladikum fitna, lalle wasu sashi na matanku da ainihin 'ya'yanku fitina ne a gare ku. To fitina zai zama na jarabawa. Wallahi in mutum bai hankali ba ta hanyar 'ya'yan shi sai ya shiga wuta. Wallahi in mutum bai hankali ba ta hanyar matan shi ta wuya haƙi sai ya iya shiga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yana cewa idan mutum ya kyamaci wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un matan shi to ya rabu da ita. In kariha minha khulqan radiya minha akhar. In baya son wani ɗabi'a da take yi, an shi yasa aka halatta saki, sai ya sake ta ya rabu da ita, wani shi zai yarda da wannan ɗabi'ar da take yi, maimakon ya riƙe ta ya dinga cutar da ita, ya barta ita ba mace ba, ita kuma bai barta ba. Ka ji ba wannan shekara 10. Kuma zargi yana daga cikin abin da yake ɓata aure ya ku ƴan uwana maza. Shi yasa wajibi ne mai hankali mu san lafuzzan da za mu dinga faɗa, mu san irin hukuncin da za mu dinga yi. Zargi ba shi da kyau. Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya ku wa'inda kuka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin mafi yawa daga cikin sashin zato yana zama zunubi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi yawancin zato ƙarya ne, ƙarya yake komawa.
To mu nisanci wannan a cikin aure. Kuma wallahi mu sani Allah maɗaukin sarki zai tambaye mu akan wannan. Amana ce, kuma su muminai suna masu kiyaye amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. In ba za ka iya zama da ita ba, ka sake ta. Wannan shi yasa aka halatta saki. La darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa, ba cuta ba cutarwa. Wannan kuma ya kamata su waliyan da ake zama da su su ɗauki mataki akan wannan. Wannan inda gaske ne za ta iya shiga cikin wani hali, ya cutar da ita cutarwa na makura. Wannan shi yasa ake so sai a je wurin alkali sai ya hukunci akan wannan, sai ya hukunci akan wannan. Wasu in aka ce a je wurin alkali sai suna zata zuwa wurin alkali ba dole sai an shiga cikin kotu ba. Zuwa wurin alkali yana da iko ya zauna da su, ya ji kowanne, ya san hukuncin da zai yi a tsakani. Amma wannan bai dace ba mutum ya dinga zargin matar shi, har yana faɗa mata ma irin adadin mazan da take tare da shi. To me yasa ya rabu da ita mana in yana tunanin hakan, in yana tunanin ba ta mishi abin da yake so? Maimakon ya cutar da ita, ita bai ba ta haƙƙinta ba, ita kuma bai barta ba, wannan sai iya jefa ta cikin wani hali. Kuma in ta faɗa cikin wani halin tana da zunubi, kuma shi sai ya fi zunubi mai yawa, tunda shi ne ya sa, shi ne sababi na shiganta cikin wani hali ɗin. To a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ya kamata sai iyaye su ainihin ɗauki mataki akan irin wannan, a zauna da kamar yadda muka faɗa, in irin wannan ya faru, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ko da yake a nan ta ce an zauna ya fi a irga. To wannan da ƙarshe sai a tafi wurin alƙali sai ya hukunci a tsakaninsu, wanda shari'a ta yadda da haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da mafita a cikin wannan hali. Amma kwata-kwata wannan bai dace ga mutum musulmi mumini ya irin wannan halin ba, wanda su ma matan ina janyo hankalinsu su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su kiyaye haƙƙin aure, su kula da mazajensu. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana yadda ya umarci maza su dinga rintsa idanuwansu kada su dinga kallon mata a waje, to haka su ma matan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan ya kamata a ce an samu maslaha a cikin wannan auren, ko dai a samu rabuwa ko kuma ya gyara halin shi ya dinga bata haƙƙinta. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Wannan mai tambaya yake cewa ko take cewa, malamai masu daraja, da fatan kuna lafiya. Allah ya sa haka, amin amin. A ga tambaya ta kamar haka: miji ne baya sauke dukkan wasu haƙoƙinsa tsakaninsa da matarsa ko yaransa. Idan na gaya masa sai ya ce ai jima'i shi ne mafi mahimmanci a aure kawai. Sai ta faɗi sunanta wanda ba sai mun ambaci sunan ba, ce wassalamu alaikum. A ko kaɗan wannan kuskuren fahimta ne, wannan kuskuren fahimta ne insha Allah. Jima'i ba shi ba ne kawai haƙƙin aure, yana daga cikin haƙƙoƙi na aure. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda ake mai haihuwa wajibi ne akan shi ya ciyar da su, da ita matar da 'ya'yan, ya ciyar da su, ya tufatar da su. Haƙƙi ne kenan akan shi, kenan ba haƙƙin jima'in ba kawai. Me ya tufatarwa, me ya ciyarwa, duk wani abin da suke nema na rayuwar yau da kullum. Ruwa ne, abinci ne, magani ne, tufafin da za su sa, abincin da za su ci, lafiyarsu, duka ya shiga cikin wannan. Ashe yin haƙƙin shi ne. Wannan wajibi ne akan namiji, ba kawai jima'i ba ne, ba jima'i ba ne kawai. A'a, akwai haƙƙi na nafaka, ciyarwa akan shi. Akwai haƙƙi na tarbiyya akan shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, wanda mun kawo wannan hadisin a baya. Mun kawo wannan hadisin a baya. Shi wato shi jima'i ne kawai haƙƙin shi. Kaga shi yasa ake samun kuskure da yawa.
Shi yasa wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, in mutum zai yi aure, kar ya aure kawai dan sha'awa, dan kyau. Daga lokacin da ya biya bukatan shi shikenan, kuma sai ya ji wannan matar ta fita daga ran shi shikenan. Sai ya zanto kuma wasu haƙoƙin baya bata. Sai ya zama yana hango wata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai wasu na auren dan kyau, dan nasaba, dangantaka, dan dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ni kuma ina baka shawara ka yi saboda addini. Kai saboda addini. Saboda addini shine mutum dan ya kiyaye kanshi, ya tsara kanshi daga fadawa zina, sannan kuma ya ba su haƙƙin su. Haƙƙin ciyarwa yana kan miji, tufatarwa, tarbiyya kai za a tambaya. Me yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya tsoratar da mu, ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi. Me yasa mutum zai ga 'ya'yan shi da matan shi ya gudu ran tashin kiyama? Bai ba su haƙƙin su ba, bai sauke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi ba, bai ba su tarbiyya mai kyau ba. Jima'i yana daga cin al-istimta, yana daga cin haƙƙi wanda yake mushtarik ne, an yi tarayya tsakanin miji da mata a ciki. Ka san haƙoƙi sun kashi kashi uku. Akwai haƙƙin da yake kan miji kawai, akwai haƙƙin da yake kan mace kawai, akwai haƙƙin kuma da sun yi tarayya a ciki. To shi jima'i haƙƙi ne mushtarak, wanda a haɗu a biya ma juna buƙata. To amma akwai sauran wancan haƙoƙin ai da yake kanka, wajibi ka sauke, wajibi ka sauke. Wannan kuskure ne na fahimta. Jima'i kawai ba shi ba ne aure, a'a, akwai tarbiyyantarwa, ilmantarwa, ciyarwa, tufatarwa, duka wannan haƙƙi ne da yake kan mai gida ya lura da su, wanda Allah zai tambaye shi akan tarbiyyan ƴaƴansa. Shi ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Wanda Allah ya gaya mana irin siffar wuta, wanda makamashinta su ne mutane da duwatsu. Akwai mala'iku masu kaushi, masu ƙarfi, wanda suke ma mutum azaba, wanda ba sa saba wa Allah in Allah ya ba su umarni. To mu ji tsoron wannan yini, wallahi mu ji tsoron komawa mu haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Mu gyara zamantakewar mu tsakaninmu da iyalanmu, mu gyara tarbiyyan iyalanmu. Iyalai amana ne, ‘ya'ya amana ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma maza, wanda wajibi ne kuma su saukar da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A insha Allah ina ga saboda lokaci za mu tsaya akan wa'innan tambayoyi, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi daga inda muka tsaya. Abinda muka amsa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Sannan muna ƙara tunatarwa ga duk wanda suke da ainihin tambaya, akwai nambobin da za su iya turo tambayar. Sannan wa'incan tambayoyi da muka ce a ƙara bayani, da Allah a ƙara turowa, wanda ya tambaya akan gawa, sallan gawa in an yi kuskure wani irin kuskure. Sannan wanda ya tambaya akan kyautar wuta, wace irin wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.